Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Yadda gwamnati ta kame Sheikh Abdul Jabbar ta tura shi magarƙama ya sallah a can. Rahotanni daga jihar Kano sun bayyana mana cewa jami'an tsaro sun cafke Sheikh Abdul Jabbar. Wannan ya biyo bayan muƙabala da ta gabata a makon jiya, inda aka tuhumi malamin da abubuwa da dama. An tsare malamin ne inda aka nuna alamar zai babbar sallah a magarƙama bayan zaman shari'a. Rahotanni da muka samu daga jihar Kano sun tabbatar mana cewa gwamnati ta kame Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara bisa laifin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba ya fitar ya nuna cewa hakan ya biyo bayan karɓar rahotannin farko da aka yi daga ofishin 'yan sanda, daga ofishin babban lauya da kuma ofishin kwamishinan shari'a wanda ya shirya tuhuma akan malamin. Daily Trust ta tattaro sanarwar cewa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, babban malamin addinin Musulunci nan da ke Kano, wanda ya shahara wajen yin tafsiri mai rikitarwa da maganganu da yake yi wa kallon ɓatanci ga sahabbai da kuma yin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gurfanar da shi a gaban kotu saboda laifin ɓatanci. Wannan ci gaban ya biyo bayan karɓar rahotannin da aka yi na farko daga ofishin 'yan sanda, daga ofishin babban lauya da kuma kwamishinan shari'a wanda ya shirya tuhuma akan malamin. Daga baya an gurfanar da Abdul Jabbar ranar Juma'a 16 ga watan Yuli a gaban alƙalin kotun koli ta shari'a da ke Ƙofar Kudu, Alƙali Ibrahim Sarki Yola, inda aka ambaci tuhume-tuhumen da suka haɗa da ɓatanci da tayar da hankali da kuma laifuka daban-daban. Bayan zaman kotu ta ɗage sauraron ƙarar har zuwa 28 ga watan Yuli, yayin da malamin zai ci gaba da zama a hannun 'yan sanda har zuwa ranar Litinin, lokacin da za a tura shi gidan yari har zuwa ranar da aka ɗage ƙarar. Ya janye kalamansa, Abdul ya amince malaman Kano sun yi nasara a kansa. Sheikh Abdul Nasiru Kabara ya bayyana cewa a yi masa afuwa, kuma lallai ya janye maganganunsa da ya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ganin sun taɓa mutuncin ma'aiki. Wannan na zuwa ne 'yan awanni bayan sautin farko da ya fita ranar Lahadi yana mai neman afuwar waɗanda suka fahimci ya ƙirƙiri kalaman ɓatanci ga Annabi da ake zarginsa da yayi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Yadda gwamnati ta kame Sheikh Abdul Jabbar ta tura shi magarƙama ya sallah a can. Rahotanni daga jihar Kano sun bayyana mana cewa jami'an tsaro sun cafke Sheikh Abdul Jabbar. Wannan ya biyo bayan muƙabalar da ta gabata a makon jiya, inda aka tuhumi malamin da abubuwa da dama. An tsare malamin ne inda aka nuna alamar zai babbar sallah a magarƙama bayan zaman shari'a. Rahotanni da muka samu daga jihar Kano sun tabbatar mana cewa gwamnati ta kame Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara bisa laifin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba ya fitar ya nuna cewa hakan ya biyo bayan karɓar rahotanni daga ofishin lauya. Karɓar rahotanni da aka yi daga ofishin 'yan sanda, daga ofishin babban lauya wanda Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba ya fitar ya nuna cewa hakan ya biyo bayan karɓar rahotannin farko da aka yi daga ofishin 'yan sanda, daga ofishin babban lauya da kuma ofishin kwamishinan shari'a wanda ya shirya tuhuma akan malamin. Daily Trust ta tattaro sanarwar cewa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, babban malamin addinin Musulunci nan da ke Kano, wanda ya shahara wajen yin tafsiri mai rikitarwa da maganganu da yake yi wa kallon ɓatanci ga sahabbai da kuma yin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gurfanar da shi a gaban kotu saboda laifin ɓatanci. Wannan ci gaban ya biyo bayan karɓar rahotannin da aka yi na farko daga ofishin 'yan sanda, daga ofishin babban lauya da kuma kwamishinan shari'a wanda ya shirya tuhuma akan malamin. Daga baya an gurfanar da Abdul Jabbar ranar Juma'a 16 ga watan Yuli a gaban alƙalin kotun koli ta shari'a da ke Ƙofar Kudu, Alƙali Ibrahim Sarki Yola, inda aka ambaci tuhume-tuhumen da suka haɗa da ɓatanci da tayar da hankali da kuma laifuka daban-daban. Bayan zaman kotu ta ɗage sauraron ƙarar har zuwa 28 ga watan Yuli, yayin da malamin zai ci gaba da zama a hannun 'yan sanda har zuwa ranar Litinin, lokacin da za a tura shi gidan yari har zuwa ranar da aka ɗage ƙarar. Ya janye kalamansa, Abdul ya amince malaman Kano sun yi nasara a kansa. Sheikh Abdul Nasiru Kabara ya bayyana cewa a yi masa afuwa, kuma lallai ya janye maganganunsa da ya game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ganin sun taɓa mutuncin ma'aiki. A cikin wani sauti karo na biyu da ya aike wa sashen Hausa na BBC ranar Lahadi, malamin ya ce yana fatan hakan zai zama silar gafara da rahama da jin ƙai a gare shi. Ya ƙara da cewa waɗannan maganganu da suka fito daga bakina suka jawo cece-kuce game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na janye na kuma janye. Wannan na zuwa ne 'yan awanni bayan sautin farko da ya fita ranar Lahadi yana mai neman afuwar waɗanda suka fahimci ya ƙirƙiri kalaman ɓatanci ga Annabi da ake zarginsa da yayi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Yadda gwamnati ta kame Sheikh Abdul Jabbar ta tura shi magarƙama ya sallah a can.
Rahotanni daga jihar Kano sun bayyana mana cewa jami'an tsaro sun cafke Sheikh Abdul Jabbar. Wannan ya biyo bayan muƙabalar da ta gabata a makon jiya, inda aka tuhumi malamin da abubuwa da dama. An tsare malamin ne inda aka nuna alamar zai babbar sallah a magarƙama bayan zaman shari'a. Rahotanni da muka samu daga jihar Kano sun tabbatar mana cewa gwamnati ta kame Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara bisa laifin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba ya fitar ya nuna cewa hakan ya biyo bayan karɓar rahotanni daga ofishin lauya. Karɓar rahotanni da aka yi daga ofishin 'yan sanda, daga ofishin babban lauya wanda. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba ya fitar ya nuna cewa hakan ya biyo bayan karɓar rahotannin farko da aka yi daga ofishin 'yan sanda, daga ofishin babban lauya da kuma ofishin kwamishinan shari'a wanda ya shirya tuhuma akan malamin. Daily Trust ta tattaro sanarwar cewa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, babban malamin addinin Musuluncin nan da ke Kano wanda ya shahara wajen yin tafsiri mai rikitarwa da maganganu da yake yi wa kallon ɓatanci ga sahabbai da kuma yin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gurfanar da shi a gaban kotu saboda laifin ɓatanci. Wannan ci gaban ya biyo bayan karɓar rahotannin da aka yi na farko daga ofishin 'yan sanda, daga ofishin babban lauya da kuma kwamishinan shari'a wanda ya shirya tuhuma akan malamin. Daga baya an gurfanar da Abdul Jabbar ranar Juma'a 16 ga watan Yuli a gaban alƙalin kotun ƙoli ta shari'a da ke Ƙofar Kudu, Alƙali Ibrahim Sarki Yola, inda aka ambaci tuhume-tuhumen da suka haɗa da ɓatanci da tayar da hankali da kuma laifuka daban-daban. Bayan zaman kotu, ta ɗage sauraron ƙarar har zuwa 28 ga watan Yuli, yayin da malamin zai ci gaba da zama a hannun 'yan sanda har zuwa ranar Litinin lokacin da za a tura shi gidan yari har zuwa ranar da aka ɗage ƙarar. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a wani sabon shirin. Yadda gwamnati ta kame Sheikh Abdul Jabbar ta tura shi magarƙama ya sallah a can. Rahotanni daga jihar Kano sun bayyana mana cewa jami'an tsaro sun cafke Sheikh Abdul Jabbar. Wannan ya biyo bayan muƙabalar da ta gabata a makon jiya, inda aka tuhumi malamin da abubuwa da dama. An tsare malamin ne inda aka nuna alamar zai babbar sallah a magarƙama bayan zaman shari'a. Rahotanni da muka samu daga jihar Kano sun tabbatar mana cewa gwamnati ta kame Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara bisa laifin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba ya fitar ya nuna cewa hakan ya biyo bayan karɓar rahotanni daga ofishin lauya. Karɓar rahotanni da aka yi daga ofishin 'yan sanda, daga ofishin babban lauya wanda. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba ya fitar ya nuna cewa hakan ya biyo bayan karɓar rahotannin farko da aka yi daga ofishin 'yan sanda, daga ofishin babban lauya da kuma ofishin kwamishinan shari'a wanda ya shirya tuhuma akan malamin. Daily Trust ta tattaro sanarwar cewa Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, babban malamin addinin Musuluncin nan da ke Kano wanda ya shahara wajen yin tafsiri mai rikitarwa da maganganu da yake yi wa kallon ɓatanci ga sahabbai da kuma yin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an gurfanar da shi a gaban kotu saboda laifin ɓatanci. Wannan ci gaban ya biyo bayan karɓar rahotannin da aka yi na farko daga ofishin 'yan sanda, daga ofishin babban lauya da kuma kwamishinan shari'a wanda ya shirya tuhuma akan malamin. Daga baya an gurfanar da Abdul Jabbar ranar Juma'a 16 ga watan Yuli a gaban alƙalin kotun ƙoli ta shari'a da ke Ƙofar Kudu, Alƙali Ibrahim.